Turan Gini, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Wanzam ma ya gansu amma bai kawo komai a ransa ba, saboda bai san da komi ba. Malam Wanzam na yin fakin Ammu ta fito ta nufi inda suke. Shi kuma Malam Wanzam ya nufi can domin ya yi fakin parking space. Sannu da dawowa Ammu ɗina, cewar Batul ta runguma Ammu. Jarut ya yi ƙasa da mata barka da dawowa. A ransa har ga Allah ya so sai da suka bar gidan ta dawo. Ammu ta juya za ta nufi ɓangarenta ita da Batul. Jarut ya kalle su ya ce, "Ina za ki je? Ko kin manta za mu fita ne?" Ammu da Batul suka juyo a lokaci ɗaya. Batul za ta yi magana Ammu ta riga ta. "Ina za ku je?" Ita ce tambayar da Ammu ta jefo masa tana kallonsa, kuma tana kallon Batul. Jarut ya sosa ƙeya ya ce, "Gun siyan ice cream." Ammu ta yi masa wani kallo, ta san ba gaskiya ya gaya mata ba. "Ka siyo mata ice cream ɗin, ita ba za ta je ba, tunda na dawo." Batul dai na tsaye tana ji. "Haba Ammu, don Allah ki batta mu tafi." Jarut ya faɗi, ji yake yi kamar ya je ya jawo Batul kawai ya sa ta a mota su tafi. "Ka siyo mata na ce, ai ba sai kun tafi tare ba, in dai ice cream za ka siyo." Ta juya suka ci gaba da tafiya. Malam Wanzam ya zo ya wuce shi, sam bai san me suke cewa ba. Yana ma Jarut magana amma bai ji ba. Jarut ya bi su Ammu a baya har tsakiyan falonta. Ammu da Batul suka zauna a kan kujera ɗaya. Jarut ya tsaya tsaye yana faɗin, "Don Allah Ammu, ki bari mu tafi. Wai ina za ku je ne? Anya gun ice cream ɗin nan za ku je? Ka samu 'yar mutane sai azabtar da ita kake yi saboda Allah ka kyauta? Ka duba ka ga yadda ka sa ta jinya kwana biyu. Wata jinyar za ka ƙara sa ta ko?" Ammu ta ƙarshe tana ƙara ƙure sa da ido. Har ga Allah ta ji daɗin samun lafiyarsa fiye da tunanin mai tunani. Amma kuma tana tausayin Batul. Ai samun lafiya ba hauka ba ne. Ko kaɗan, Jarut bai ji kunya ba don ta gane komi. Batul ce dai ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Cikin hanzari ta tashi ta nufi bedroom ɗinta kunya kamar za ta kashe ta. Jarut ya zauna yana facing ɗinta. Ya fara magana. Kai da ka gani ka san baya hayyacinsa. Abin da ya sa gaba kawai yake buƙata. "Ai Ammu, ba wai na shiga ba ne. Ni fa ko shiga jikinta ban taɓa yi ba saboda ba hanya kwata-kwata. Shi ne daman saboda gaskiya ni dai ina son. Shi ne na kai ta asibiti." Sai kuma ya yi shiru, ya tsagaita saboda irin kallon da take masa. Ba wai ya kasa ƙarasa maganarsa ba ne, a'a. Kawai ya dakata ne ya ji me za ta ce. Shi fa wallahi in dai zai samu abin da yake so, babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Ya kula, Ammu na so ta ba shi matsala. Kallon shi Ammu ke yi tana so ta fahimci maganarsa sosai. Ta so ta fahimce shi, amma ta kasa, saboda bai mata magana yadda za ta fahimta ba. A ranta, ta tabbatar abu ya ci tura, tunda Jarut ke gaya mata waɗannan maganganun. Magana makamancin wannan bata taɓa haɗa su ba sai yau. Kallon shi take yi, amma gani take kamar ba shi ba ne, saboda ya canza gaba ɗayan shi. Canzawar ma ta yi yawa. "Ammu don Allah," ya faɗi yana gyara zaman shi a kan kujera, kamar ana zungurinsa. "Don Allah me?" Ammu da ke ta kallon shi ta tambaye shi jin ya fara magana kuma ya yi shiru. Sai ka ce zautacce. "Don Allah Ammu, ni dai don Allah ki yi haƙuri. Ni ban san ya zan yi ba. Ki taimake ni don Allah." Jarut ya faɗi kamar ƙaramin yaro. Gaba ɗaya yanzu lissafinsa na kan Batul ne. "Wai ba hanya kamar ya? Ina ne ba hanyar? Kana ta ba hanya ba hanya, wai ina kake nufi ne?" Jarut ya yi ƙasa da kanshi ya ce, "Jikin Batul ba zai ɗauke ni ba Ammu. Shi ne na kai ta asibiti aka ce dole sai an mata aiki. Shi ne yanzu nake so mu je asibitin kuma kin dawo kin hana. Don Allah ki min rai Ammu." Sai yanzu Ammu ta fahimci inda ya dosa.
Har yanzu ma ba wai ta gama fahimta ba ne. Mamaki ya hana ta ta tsaya ta fahimce shi yadda ya kamata. Ka tsaya ka min bayani yadda ya kamata. Mamanka ce ni, sirrinka. Cewar Ammu. Jarut kamar yana jira ya yi ma Ammu bayani dalla-dalla abin da Dr. Fa'iza ta ce. Wani kallo Ammu ke masa, a ranta farin ciki take ciki, amma ta kula. Jarut baya aikin hankali. Kawai shi ya biya buƙatarsa kawai yake so ko ta halin ƙaƙa ne. Kana da hankali kuwa? Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Ammu. Jarut ya ce, kamar ya kuma Ammu? Wani kallo Ammu ta ƙara watsa masa haɗi da ƙara gyara zama tana fuskantar shi sosai ta ce, ya za a yi ka ɗauki 'yar mutane ka kai ta a yi mata aiki ba izini na, ba na uwarta ba na ubanta? Ai wallahi da an yi da ranka, in ya fi dubu duka sai ya ɓace. Jarut ya yi shiru yana sauraron Ammu har ta gama maganarta. Shi ya rasa ma me zai ce. Ya fahimci kamar Ammu ba ta farin ciki da warkewarsa ne ma take ta hana ruwa gudu. To ni ya zan yi kenan Ammu? Ina zan samu natsuwa don Allah? Bai san sanda ya yi maganar ba, kawai ya tsinci bakinsa na maganar ne. Duk inda ma za ka samu natsuwa, ka je ka samu. In ban da ma rashin tunani, ya za a yi a ce ka ɗauki 'yar mutane ka kai ta a yi mata aiki? Saboda rashin mutunci ko ni ban sani ba. Kawai dai kana son ka zubar min da mutunci a idanun iyayen yarinyar. Domin girmana suka gani suka ɗauki ƙaramar yarinya wadda bata isa komi ba suka baka. Da ka kai ta an mata aikin, saboda son ranka, wallahi da sai na saɓa maka ko waye kai a garin nan. In aka samu akasi, ka ce me? Cewar Ammu. Ba son raina ba ne Ammu, wallahi likita ce ta ce, ba ni na ce haka ba. Don Allah ki taimaki rayuwata Ammu, ki fahimce ni. Jarut ya ƙarashe maganar shi kamar zai saka mata ihu. Gaba ɗaya ya narke, jin kalaman Ammu marasa daɗi. Kar ka ƙara min maganar aikin nan, ban yadda ba, ban amince ba, kuma ba zan amince ba. Ai kana da mata, ka je gare su har zuwa ta ƙara girma ko kuma ka haƙura. Saboda farin cikinka, ba za a sa yarinyar mutane a wahala ba. Cewar Ammu. Jarut ya amshe da, ta ya zan haƙura Ammu don Allah? To ka je ga matanka mana. A nan kam ka yi kaɗan. Ba za ka zubar min da ƙimata ba. Jarut ya zame ya sauka ƙasa daga kan kujerar da yake kai, haɗi da dafa kai. Shi fa bai ƙi a yanzu a ce an yi aikin ta warke ba. Ya dafa ƙafafuwanta cikin magiya. Don Allah Ammu ki duba al'amarin nan. Ni ita kaɗai nake so. Don Allah Ammu, a kanta kaɗai nake jin wani yanayi. Don Allah Ammu, kar ki yi ma Ubangiji butulci. Kin roƙe sa kuma kin nemo min magani, Allah ya amsa. Yanzu kuma kin kasa bani haɗin kai in yi abin da nake so. Dakto ta ce a lokaci ƙanƙani za a yi aikin nan a gama. Don Allah Ammu, ki rufa min asiri. Ya ƙarashe yana ƙara riƙo ƙafafuwanta da hannayensa duka biyu. Ammu ta yi shiru tana kallon shi kuma tana nazarin maganganunsa. Ta fahimci abin da yake nufi. Wato akan Batul kawai yake jin wani abu. Ta numfasa. A ƙasan ranta ya ba ta tausayi. Amma sai dai ita ba ta zamanto daga cikin iyayen yanzu ba, masu son kai, waɗanda in dai yaransu za su yi farin ciki, na kowa ma ya mutu. Tana tausan shi kuma tana tausan Batul. Ta kula, komi bai bi a sannu kamar maharbin da ya ga nama. Ki taimake ni Ammu. Wallahi ji nake yi kamar zan yi hauka. Bana jin komi akan kowa sai akan Batul. Ko me ake so zan yi saboda yarinyar nan. Ammu wallahi ina son ta. Ta zama rayuwata. Ammu da ke sauraron sa haɗi da zuba masa idanuwa, duk ya rikice. Bata taɓa ganin sa a halin da ta gansa yanzu ba, da yake tsugunne gabanta. A hankali ta ce, to ka koyi control. Ka dinga komi a hankali, ba wai kamar ka samu tsohuwar mace ba. Ka duba ka ga yadda ka addabi 'yar mutane.
A haka ma ba a yi komai ba. Ina ga an yi? Haba don Allah. Kana abu kamar yaro ƙarami. Wuni kake zirya kana addabar 'yar mutane? Uhum, a dinga sara ana duba bakin gatari mana. Kwanaki sai da ka sa ta jinyar ƙirjinta. Ka kyauta kenan? Haka za ka yi kuma don Allah? Kar ka je ka ƙure 'yar mutane. Na roƙe ka, kar ka zubar min da mutunci. Jarut ya amshe da Ammu, yanzu me na yi na zubar miki da mutunci? Saboda na faɗi matsalata? Ya ƙarashe haɗi da ƙara marairaicewa. Ammu ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. Sai da suka koma kallon kallo. Har Jarut ya gaji ya miƙe yana faɗin, yanzu Ammu, ya maganar zuwa asibitin mu? Mu tafi ne? Ba za ku je ba. Ammu ta faɗi cikin ba da umarni. Ba tare da ya ce komi ba ya yi kamar zai nufi bedroom ɗin Batul. Sai kuma ya fice ranshi a ɓace. Mutum da matar shi, uwar shi na iko da ita? Jarut ya faɗi a ran shi kawai ya shiga mota. Ya figi motarsa zuwa gidansa. Cikin ɓacin rai yake driving har ya isa gidan. Tun daga bakin gate yake ta faɗa da ma'aikata sai bin shi suke da kallon mamaki. Abin da bai taɓa ba sai yau. Kamar wanda ya yi shaye-shaye haka yake tijara. Har ya isa part ɗinsa. Duk wanda ya ci karo da shi sai ya ci masa mutunci. Yana zama a kan kujera ya hiɗiye wani mugun yawu. Na riga na sa rai. Why Ammu? Don Allah yanzu ya ake so in yi da rayuwata? Ya faɗi a bayyane kamar zai yi kuka. A ƙasan zuciyarsa ya san Ammu ba ta tausansa. Haka ya kwana ba daɗi. Ya dinga kiranta waya kuma bata ɗauka ba saboda da wuri ta yi bacci. Washe gari, wai shi a dole ya yi zuciya ya ƙi zuwa gidan. Ya so ya daure kuma ya kasa. Haka ya nufi gidan ƙarfe 10 na dare. Yana isa ya ga sun rufe ƙofar falon tuni sun kwanta. Ya yi knocking, ya gaji ya koma gidansa. Yana isa gidan ya kira ta a waya bugu biyu ya yi sa'a ta ɗaga. Haɗi da yin sallama da jin muryarta ya san cikin magagin bacci take. Yanzu Ammu ta sa ke ma kin ƙyale ni ko? Ya faɗi cikin sanyin murya, yau kawai da bai ganta ba, amma gaba ɗaya ya kuma rikicewa. Ji yake yi kamar ya shekara dubu bai ganta ba. Da ƙyar ya iya cin abinci shi ma bai masa daɗi ba kamar yana cin maɗaci. Daga cikin wayar, Batul ta yi shiru. Jarut ya kira sunanta a tunaninsa ko ba ta jin sa ne. Na'am, ta amsa da zazzaƙar muryarta. Sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi saboda yadda ta amsa ɗin. Wallahi ina kewarki. Don Allah ya za a yi, ina so in ganki yanzu. Ita kanta da bata gan shi ba, ita kaɗai ta san wane hali take ciki. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya ta koma ta kwanta. Jiya da yau ɗaki ɗaya suka kwana da Ammu. A ɓangaren Jarut, yana ganin message ɗinta ya karanta. Bai mata reply ba, ya kira ta back. Ya ji wayarta a kashe. Ya dinga kira shiru kamar mahaukaci. Hankalinsa gaba ɗaya ya ƙara tashi. A daren ranar, kamar zai yi kuka haka ya dinga tunani. Bacci sai dai ɓarawo. Washe gari wani aiki ya sha masa kai. Bai samu zuwa gidan ba sai yammaci. A falo ya tadda su ita da Ammu. Ya zauna kan shi na kan Batul ya gaida Ammu ta amsa. Batul ta gaida sai ya amsa sai lashe baki yake yana kallonta. Ammu ta zubo masa abinci ya ci saboda yana cikin yunwa. Nan ya wuni, amma ba damar komi. Washe gari ma haka ya zo ya wuni duk ba bayani. Hankalinsa gaba ɗaya ya fi na ɓarawo tashi. Sai da ya jera sati ɗaya a wannan wahalar, yana ta zirya Ammu ta hana wanzuwar komi. A ɓangaren Ammu kuwa, kayayyakin mata ta siya ma Batul masu kyau. Da ƙyar take iya bacci. Ita kanta ta ƙosa ta ji ta a jikinsa ta yi missing nasa. Gaba ɗaya ta sa Khalid a gefe. Hakan bai hana shi kiranta ba kullum. Yau mai martaba sarkin Agadez ya zo Najeriya. Ita kanta Ammu bata san da zuwan shi ba.
Ya yi kewarta ne shi ya sa kawai ya zo ƙasar, saboda ya ganta. Ya sauka a fat ɗinsa da ke cikin gidan. Gida ya cika tab da fadawa da jama'a iri-iri. Farin cikin da Ammu ta shiga ba zai misaltu ba. Da kanta ta dinga hidimar haɗa masa abinci. Batul na ta ganin yadda Ammu ke kula da mijinta cikin ƙwarewa. A ranar ta kira mai ƙunshi ta yi mata. Daman sabon kitso ne a kanta, ta sha ado da danƙareren lace. Sai ƙamshin turare take na mallakar zuciyar miji. Ai ko gaba ɗaya ta kuma rikita mijinta. Mai Martaba ya ga Batul ta zo ta gaida sa. Sosai ta kwanta masa a zuciya, ya yaba da natsuwarta. Jarud ya zo ya gaida mahaifinsa. Yana isowa Ammu ta kira shi ta sanar da shi. Sun jima suna hira da mahaifinsa, sun yi kewar juna sosai. Mai Martaba na tsananin ƙaunar Jarud, bai haɗa soyayyarsa da kowa ba. Yana so ya je fat ɗin Ammu ya ga Batul, amma Mai Martaba ya ƙi barinsa saboda hira. Ammu na ta nan nan da Mai Martaba. Jarud na ta kallon Ammu kawai. Wato ita tana ta kula da mijinta, shi kuma an hana a kula da shi. Sai da suka yi isha'i, kanin da ƙyar ya zille ya nufi fat ɗin Ammu. A falo ya same ta, zaune a kujera. Ta zuba masa idanuwa, shi ma idanuwan ya zubo mata. Jikinsa ya ɗauki rawa kamar mazari. Ta gaida sa ya amsa. Kina gani Ammu na ta kula da Yallaɓai, ke kuma ta sa kina ta banzatar da ni? Yaushe rabon da na ganki? Kin ƙara cika tab abinki. Ya ƙarashe maganarsa yana zama kusa da ita a kujera ɗaya. Daman a two-seater take zaune. Ya kai hannunsa jikinta ya riƙo ta. A ɓangaren Batul, daren ranar kasa bacci ta yi gaba ɗaya. Sai wani yanayi take jin rayuwarta saboda magungunan da Amma ta bata. Sai da asubahi ta dawo fat ɗinta. Zuwa lokacin Batul ta yi wanka ta yi sallar asuba, kanan ta koma bacci. Har yanzu ba wai ta daina jin abin da take ji ba ne a jikinta. Amma na shigowa ta tada ta a baccin da bai jima da ɗaukar ta ba. Ta haɗo mata magunguna a kwaf, ta sa mata madarar ruwa. Daman kafin rana ta fito take shan maganin da kuma yammaci in rana ta faɗi. Yamma ba ko? Amma ta faɗi tana miƙa mata Batul. Ta ɗago luf-luf ears ɗinta tana kallon Ammu. Tana so ta yi mata gaddama amma sai dai bata isa ba. Ganin ta baya mata gaddama ƙarewa ma ko ubanta bai mata gaddama. Tana lura in ya zo gidan hirar girmamawa da yake yi da Ammu. Amsa ɗin ta yi ta kafa a baki ta rintsa idanuwa. Ba ta sai ta cinye maganin tas dan ma Allah ya sa da daɗi. Ta miƙa ma Ammu da ta sa ta a gaba kwaf ɗin. Ta amsa ta fice a ɗakin. Batul ta koma ta kwanta tana mammatsa idanuwa. A ɓangaren Jarud, sai azahar ya tashi a bacci. Ya yi wanka saboda da ya tashi ya ji jikin shi duk ya mutu. Ya yi sallar azahar ya fito sanye da manyan kaya. Ya nufi fat ɗin Hajiya Zulaiha domin ya ga lafiyarta. Ya taɓa ƙofar da za ta kai shi fat ɗinta daga fat ɗinsa ya ji a kulle. Tsayawa ya yi cak, sai yanzu ma ya tuna ran nan ya ga ta fito za ta tafi Nijar. Ya hana ta. A zatonsa ko ta hannu. Ya tsaya ya yi shiru. Wato ta tafi kenan. Ya faɗi a zahiri. Nan da nan ran shi ya yi masifar ɓaci. Direct ya nufi fat ɗin Hajiya Aisha a zuciye. A falo ya same ta da waya a kunne. Tana jin shigowarsa ta yi hanzarin katse wayar. Haɗi da zubo masa idanuwa. Ya yi kyau, ya sha ɗanyen boyel fari tar. Fatar nan tashi sai glowing take yi. Nan da nan ta shiga wani yanayi. Bata san me yasa ba idan ta gan shi sai yanayin jikinta ya canza. Barka da shigowa ranka ya daɗe. Ta faɗi cikin kissa. Duk da ta ga ran nan nasa a haɗe kamar an masa mutuwa. Ba tare da ya amsa ba ya ƙaraso ya zauna. Yana kallon ta yana kuma kallon wayar hannunta. Akwai magana a zuciyarsa. Domin ta karanta a kan fuskarsa, amma bai ce komai ba. Sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda zatonta wata maganar zai yi akan sirrin da ta jima tana ɓoyewa. Duk da tana da tabbacin da wuya tonuwar asirinta. Ina Zulaiha?
Ya tambaye ta da murya ba wasa. To masu sauraro, bari mu dakata